بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To insha Allah tafsirin suratul Qalam muke, za mu tashi daga aya 44. Fadharni wa man yukazzibu bi hadha alhadith. Nan za mu tashi insha Allah. Fadharni wa man yukazzibu bi hadha alhadith. Kyale ni da wanda ke karyata wannan zance. Wato wannan Allah ta'ala yana hidabi ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, yana magana da shi, yana ce masa ƙyale ni da mai karyata wannan zance. In ba manta ba, baya can ya ce fala tuti'il mukazzibi waddu law tudhinu fayudhinu. To sannan aka ba da sifofin su da irin abubuwan da suke yi na mu'arada da wannan manzo. To sannan aka ba da misalin kamar misalin ashabul jannati ne, wanda aka yi ma ni'ima suka yi buturci, to kuma su za su suka yi hasarar ni'ima. To can kisan ashabul jannati akalla a ruwaya an ce sun nadama sun tuba, saboda haka Allah ta'ala ma ya mai musu gurbin wannan gonan da wata. To amma su mutanen Makka su ina suna nan suna ganin wannan ni'ima dai ba dai su amfana da wannan ni'iman ba. To shi ne Allah ta ke cewa ƙyale ni da mai kareta wannan hadisi, mai wannan zance, wato wannan alqur'ani kenan. Wato ma'ana kar ka damu da shi, kai naka harka, kai harkanka, ni zan maganin sa. Ma'ana nan kamar yadda ke cewa la tashgal qalbaka biman kadzaba bika wa bil qur'an. Wato kai kar ka shagaltar da zuciyanka ga wanda ya karyata ka. Faqad a'lanta alaihi al-harb wa sa'at atlu wa sa'at atawalla ana bi nafsi al-intiqam min. Ma'ana ke ni ne zan jibinci ɗaukan fansa a kansa, ni zan rama maka, kai naka isar da sako, ni zan maganin sa. To sai ma ya ce sanastadrujuhum min haythu la ya'lamu, za su yi masu istidraji ta inda ba su tsammani, ta inda ba su sani ba. Istidraji asalin kalman daga durj, durj daga wannan kalman da daga da aka samu daraja, hawa kamar matakalai, ana ce mashi duraj ainihin ko tsani, daraja daraja, domin hawa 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 ne. To ma'anan yin mutum sannu a hankali a hankali a hankali ana bi da shi har ya je ƙarshe a gama da shi, to sai zama ana ce mashi istidraji. Wannan shine wato kenan za a lula da su kenan, za a sa za a yarauta masu arziki, a su ga an ba su tsawon rai, ga yalwan arziki, suna ta abubuwan da suke yi, su ga kamar sun tsere da shi ne. Sai ranar kamun Allah in ta zo su tsammaci ko su wani abu ne, kamar sun fi ƙarfi ne yana su suke da iko, iko na su ga sai su ƙarfin su ya ƙaru, dukiyar su ta ƙaru, har da ya'ya, gashi kuma ba su mutu ba, da lafiyan jiki. Ka sai idan aka kama mutum ɗan ƙaramin kamo sai ɗan ji tsoro, kamar in aka kama shi kamun rashin lafiya sai ya firgita, sai ga cewa to mutuwa tana kusa. Amma ya ga jikinsa lafiya lau, kuma yana da ya ga arzikinsa ma ƙaruwa yake yi, ikonsa ma ƙaruwa yake, to sai shiga ɗagawa. Bai sani ba ashe tarkon Allah ne, tarko ne. Wato yana yin mashi an sai ya shiga tsundum, to sai ranan kamu in ya zo, to shikenan. To kun san misali mai Mai fatsa in yana so ya kama kifi, sai ya sami kugiya, sai ya sami tana ya sa a mai, sai ya sa a jikin kugiyan, ya rufe kugiya din, ƙarfe ne yayi yana da tsini, sai ya rufe shi, sai ya saka ma kifi, kifi sai ya ga nama na rai na rai, gunin ban sha'awa. In ya je ya dan fara dan ja, in shi mai fatsa ya ga ana dan ja dan kaɗan, mai zai ya ji ɗan tsakuri ɗan shi, sai ya ɗan durmuyawa ya shiga sosai, sai ya ji an kama ya shiga makogoro sosai, sai ya finciko. To shi kenan nan shi ya ƙare. In ko ainihin mai fatsa ya finciko kifin nan, ainihin zai kama shi ne ya cire inda raguwan tanansa, zai cire abin shi ya sake sa ya nemi kamuwa. Shi wannan an gama da shi. Daga ruwa zuwa kwando, daga nan sai tukunya. To haka nan, to haka wanda Allah ya lula da shi haka ake masa, sai a ƙara yana ganin naman nan yana yan dukiyarsa kin da ke shan shagali da daɗi, bai san abin nan kugiyan finciko shi ne. Daga nan sai kabari, daga nan kuma sai ina, sai gidan wuta. Wa iya zuwa. To kaga shi kibi ne yana ganin ha kaga nama tsaf. To so matakin farko ke. To wannan shi istidraji kenan. Istidraji mutum ba zai gane me ake masa ba, zai ɗauka ana yalwata masa arziki ne, ana tsawaita masa rai da sauransu, ana ƙara mashi ƙarfin mulki, bai san na gaba na gaba ba. To shine sa'astadrushum min haythu la ya'lamun, dan masu istidraji ta inda ba su tsammani. Wa umli lahum, nan ya ce ya fasara istidraj ma'ana darajatan darajatan, za mu musu mataki mataki na kusanto musu da azaba, amma a hankali. Inda zai gane can ƙarshe azaba ne ba zai yadda ba, inda zai gane, amma bai gane ba. Shi abin na farko yake kallo, kan misalin kifin nan na baku, shi da ya san cewa yanzu bar ganin nama za a sa ka a tukunya ne, yaya ka gani zai kyala nama ko ba ka bane? Amma nama ya gani, alhali ƙarshen sa tukunya. To sai ce sanudnihim min al'azabi darajatan darajatan bil inhali wa idamati sihhati wa izdiyad ni'ma wa insa'i dhikr. Su ne zan kusanto musu da azaba mataki mataki, da ta hanyar saurara musu da dawarmar musu da lafiyan jiki, da ƙara musu ni'imomi, da sa da manta zikiri, sai su manta duk wanda ana ta zo lahir sama suna ganin suna da ƙarfi ta inda ba su zato. Wa umli lahum, kuma har wala shi ma duk shigin isa, sannan kuma in lula da su. Na yace umahilhum, umahilhum. Imhali shine ainihin saurara musu, a dakata musu, a ƙyale su zamani mai tsawo, sai suka suna da ransu. Na farko ta ɓangare guda ga ƙarin arziki, ga lafiyar jiki, ga yawan dukiya, ga yawan nema. Nan kuma gashi kuma an daɗe. Ya ka gani malam, mutum ba zai rudu ba, sai ɗauka za su zai ta dawoma ne. Yawa ma'ana da lulawa da su za a ƙara, za a tsawaita rayuwarsu, zaba ne ya ɗan tsawo, sai su kamar sun tsira ne. To inna kaidi matin, kulli na ƙaƙƙarfa ne, muhukan, wato na iya kulli, in ne kulli ba mutum ba iya gane. Kai a nan mun san abin da muke ce ma kai da makar duk ba abubuwan kirki ba ne. Aka ce mai mutum ya yi makirci ko ya yi kaidi ko ya kulle kulle, an san ba abin kirki ba ne. To amma da Allah ta'ala ce zan musu wannan kaidi na yana da ƙarfi, ba iya ganowa ma'ana sakamakon kaidinsu, tunda su kulle-kullen su tabbatar da cewa wannan manzon bai yi nasara ba suke. To shi kuma sai Allah ta'ala sai yana masu sakamako na kulle-kullen su, sai aka kira shi kulli. Ba warka kulle-kulle abin kirki ne? In ka ji an ce suna kulle-kulle ne, me suke kulla? Aure?
Kaga ba abin kirki ba ne suke, ka san an ka ci ai kulle kulle ake, to kai ka tabbatar ba ana kulla aure ne ko ana kulla ciniki ko wani abin, ana kulla sharri ne, kulle kulle kenan. To tunda su mai suke kukkullawa, mai suke kulla sharri, yawa, to sai Allah ta'ala sai fito masa ta inda ba su zato, san ba su zato su, shi kuma sai ya ƙara musu ƙarfi a abin da suke yi din, sai suka ɗauka su wani abu ne, sai suka ɗauka suke da iko, su kuma kamar zai dawoma. To za su iya ganowa matin, ka san ana maka kulle kulle ka iya ka gano da inda mutum yana da, sai mutum yana da hankali. Daga cikin abin da ya ce mai imhal ina hadda insa'id dhikr, manta tunawa. Saboda da mutum zai ankara ya gano, to zai gano tarko aka yi masa, zai gane tarko ne, sai ya kiyaye wannan. Kun san inda masu sa tarkon bera, yau da kullum bera yana ganewa. Wannan wata tatsuniya da aka yi magana jari ce na wai beran daji ne ya zo, beran ya zo kawo ziyara gari, suka zagaya da beran gida. Labarin yana na a mahallinsa. To amma abin da suka nuna shi beran daji da bai san da yake daga daji ya zo, yana ganin wani kuli-kuli sai zai ka baki, sai ya kawo shi ce ka tarko ne. Ainihin to haka nan da beran daji dai dare ɗaya ga da ƙyar aka sha, ya ce sallama da na gida, ya ce zaman ka, na san nan da akwai shagali daji kuma akwai wahala, amma daji ya fi kwanci hankali, kaga tafiya ta. To wato kenan shi ya gano tarko ne. Saboda haka sau da yawa har ma sukan yi dabara wani lokaci su ɗauke ɗan abin da aka sa ɗin, amma tarkon bai kama su. Saboda kullum yau da kullum suna ganewa. To idan mutum ya gano tarko aka yi masa, ya tabbatar in ya shiga zai fada, zai shiga, yawa zai kauce ne. To kaga to idan mai tarkon mutum ne, in yi tarko wannan wani yana iya ganewa, ce a wannan tarko ne, na gane ba zan shiga. To in Allah ne ya dana tarkon ba, za a iya ganewa, kuma za a iya warware, kuma ana iya samu a diffusing din tarko aigo. To in Allah ne ya kulla ba matin, wato bayan za a wato in Allah ya in yi kullin sa, to ai ba za su iya warwarewa ba, fadawa kawai za su yi. Saboda haka ƙyale su kawai, bar ganin suna wannan kawai, sai ranar kamo ya zo kawai sai ga fiyam an damuke su. Am tas'aluhum ajran fahum min magramin musqalun, ko kana tambayan su lada ne, su kuma suka koma wani matsayi na garama wanda suka ji sun nauyaya, wato yi musu nauyi. Wato ka ce a kawo lada ne a sakamakon isar da saƙon nan da kake yi, wanda ya sa su kuma suka shiga samun nauyi da wahala wajen biya ɗin, ka kallafa musu abin da ba su iya ba. Al misali an ka sa mutum haraji mai yawan gaske, to zai sha wahala kafin ya biya, tun da sai aiki tukuru sannan ya biya harajin. Saboda haka yana iya ganin abin yi masa nauyi. To su waɗannan mutane ka ce masu yanzu tun da na kawo muku saƙo, kuma wannan saƙon shine tsiran ku gobe kiyama, zai fishe ku daga azaban wuta ya shigar da ku aljanna. To amma sai an biya ni lada, ladan kuma sai ya kallafa mai yawan gaske, kamar su ba abuta raƙuma ne, sai ya ce to lallai mutum ya kawo raƙuma 10,000. A ce 10,000, to ai mutum ma har ya gama rayuwarsa da ya mallaki wannan raƙuma, wanda ɗaya ɗaya ne suke iya mallaka wance, to ni abin da za a bani ke. To sai wani sai ya zama sai wani da wani ne zai iya shiga addini, ko kuma a ce duk raƙuman kan kana da shi to ka kasa duk abin dukiyar da kake da shi ka kasa 100 ka ba da 99 ka riƙe raguwan ɗaya. To kaga ai ya cika tsanani, sai mutum ya ce kai ga addini malam mai tsamar da mutum, to amma kuma an kallafa mana in na shiga zan mutu in lalace. To haka ne? Ko kuma an ce kowa ya yanko kunninsa, ko ya kwakulo idansa, ko ya yanke hancinsa, ko ya ba da, in yana da ya ba da ɗan fari a yanka, ko na mai kama da haka nan wanda yake ya cika nauyi, wanda za su ga kai ya cika tsanani ba su iya ba. A haka ne? Wato wannan tambayan Am din tambaya ce mai amfanar da cewa su in suna da hankali suka cewa to me na ku na rashin karɓan wannan sako? Ai ba a kallafa maku haraji ba, a biyan lada mai tsanani wanda yake ba za ku ba. Nawa ake karɓa in mutum zai shiga musulunci? Ina tambaya ne, nawa ne? Akwai wani adadin mikirarin dukiya da mutum zai bayar? Da dun zakka, in kana musulmi akwai zakka, in ka musulunta akwai zakka 1/40 na dukiyanka. In a riba ne birbishin buƙata, in a noma ne 1/10 na abin da ya sha ruwan Allah da annabi, 1/20 in kai ban ruwa da kanka. In a dabbobi ne a shanu 1 cikin 30, amma shi ma sai sun kai wani adadi da sauransu da ɗan kaɗan ake kuma sau ɗaya a shekara. To wannan zakka ne na tsarkake dukiyanka, ba harajin ka biya ka shiga musulunci ba. Ko ba kuma yi harajojin da akan karɓa, hukumomi sukan karɓa, sarakai kan karɓa wajen talakawa, yakan nunnunka wannan shi ko wannan an samu wani. To a shiga musulunci an kallafa maka wani abu? Babu komai ba ce maka ka musulunta kyauta. To da a ce da haraji mutum zai ga gaskiya, amma da wahala. Am in to wannan tun da ba haraji me ya hana karɓa? Kaga wato an yanke maka hujja kenan, ba dalilin da rashin karɓa kenan. Am indahumul ghaibu fa hum yaktubun, ko suna da gaibu ne su suna rubutawa daga gaibu din. Wato kenan abin da suke hukumtawa, kamar da shigen wannan ya wuce baya. Am lakum kitabun fihi tadrusun, na can baya kaɗan, afa naj'al muslimina kal mujrimin ma lakum kayfa tahkumun am lakum kitabun fihi tadrusun inna lakum fihi lama takhayyaru. To shi ma wannan ya kama duk an koma kama ana magana dangane da wannan cewa me zai sa ba za ku yi imani ba. To ko kuna da gaibu ne daga nan kuke rubutowa, kuke wato ainihin akwai saukakken littafi wanda yake ba da bayani, ko daga nan ne kuke ainihin ɗauko ilminku, sai ku ce to ai mu muna da ilmin gaibu, mun san ba ma sai an bi ka ba za a tsira. To kaga ba su da shi ko? Ma'ana kaga ba wani hujja na rashin imani kenan. Wannan duk ana yanke musu hujja ne. Fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil hut iz nada wa huwa makzum. To ka daure da hukuncin Ubangijinka, domin wannan hukunci haka Allah ta'ala ya hukumta. Allah ta'ala mai iko ne kan ya mai da mutane yadda yake so. Da mutane suka ƙin addinin Allah sun fi ƙarfin Allah ne? Muƙaddara sai Allah ta'ala yana son duk mutane su zama masu addini, masu da'a, ba su sabo. Zai iya yi? Ga mala'iku ba saba ma Allah, san ba su saba ma Allah, ko tunanin sabo ba su yi, ba ya faɗo a tunanin su sabo. To in Allah ta'ala ya so ya mutane su zama duk cikan su tsarkaka, da ba sai haka nan ba? To amma ya shirya gwada mutane ne su, akwai wata akwai aljanna, wani zai ci jarrabawa wani ya faɗi. To kuma idan annabi ya zo yana kira mutane don ya tsamar da su, to idan Allah so yana iya ba wannan annabi din wani irin ƙarfi na cewa kawai duk da ya magana kawai duk sai abi, ba wanda zai iya saba masa. To amma in aka yi haka nan ai bai zama gwaji ba kuma ko? Bai zama gwaji ba, ya tashi a gwaji. Ana gwada gane aka cewa za ka fi ƙarfin son ranka da girman kai, ka fi ƙarfin girman kai da hassada da ire-iren waɗannan, duk ka fi ƙarfin su, ka tsaya kyam, ka bi tafarki. Ana gwada ka ne. Saboda haka shi annabi shi ma ana gwada shi ne. Annabawa sukan zo su yi kira su sha wahala. To shi ma wannan annabin haka ya zo yana kira ya sha wahala. Haka nan Allah ya kaddara duk annabi zai zo ne ya sha wahala. Abin da ban mamaki, annabawa su ne zaɓaɓɓun Allah ta'ala, amma ba wanda ya zama ba wahala ya sha ba. Kowannen su in ya zo sai a ƙareta shi, kowannen sai a zo a ƙareta shi, da nau'in ƙareta daban-daban. To haka Allah ya hukumta.
Da Allah ya so ba haka nan za a yi ba, da ba haka aka yi. Saboda haka naka kawai ka daure, haka Allah ya kaddara, hanya kenan, ba ta da wani ba kauciya. Hanyar kenan ita kenan kwara ɗaya, haka take. Kai dai ka daure da hukuncin ubangijin ka, don haka ya ko hukunta. Wala takun ka sahibul huti iznada wa huwa makdhum. Kar ka kasance kamar ma'abucin kifi. Hut, budin mu da wasu mukan ce kifi ne, amma wani nau'i ne na kifi. To kifi ne, halitta ne na ruwa babban gaske. Akwai halittu da yawan gaske a ruwa, ba kifaye ne sunansu ba, kowane abu ne a ruwa sunan shi kifi ba, don akwai halittu ruwa daban-daban, wasu sun yi kama da kifi. Shi hut ya yi kama da kifi, amma yana da girman jiki, shine ake ce mashi whale, wani gingirme mai kifi ɗin. To amma kifi za mu ce mishi da Hausa, tun da dai ya yi mana kama da kifi ɗin, amma shi ne whale, shi ne hut. Ba kowane ba, akwai su daban-daban halittun ruwa wanda wasu sun yi kama da kifi. Akwai dolphin, akwai shark, akwai su duk sun yi so su yi kama da kifi, akwai kuma su yi kama da kifi ba, halittun ruwa daban-daban. Wasu sun yi kama da shanu, wasu awaki, wasu macizai, wasu gasunan irin. To shikenan, shi wannan whale shi ya haɗe Annabi Yunus. Kisan shi ya riga ya gabata a suratu Yunus. Shi yasa aka ce mashi ma'abocin kifi. Shi ma'abocin abu a sahibu kaza a larabci, kamar mun mai wannan bayani wa ma sahibukum bi majnun, kawai yana nufin yana tare da shi. To idan da ainihin sahibi wani abu ne, kaga sahibul huti, shi hutu ɗin nan ba ƙaramin daraja yake da shi ba. Annabi Yunus ya zama sahabinsa. Ya Annabi Yunus ya zama sahabin hut, sahabin kifi. Kaga kifin tsatsar gagir yana da daraja. To shikenan, to shi Annabi Yunus shi ya daure. A ganin mu ba za mu iya ganin laifin Annabi Yunus ba, amma a wajen Allah shi mai laifi, saboda mene? Ya yi hijira kafin a ce masa yi. Ya ce ma mutane, idan ba ku imani ba, Allah ba zai saukar muku da azaba. Suka ce a saukar da azaba ne. Sai ga alamomin azaban na zuwa, sai ya fita ya basu, sai je shiga jirgin ruwa. Ya shiga jirgin ruwa tare da mahaya, aka je tsakiyar ruwa, jirgin ruwa ya tangal-tangal. Suka ce akwai bawan da ya guje ma mai gidansa anan. Aka yi ƙuri'a ta faɗa kan shi, suka wurga shi a ruwa. Sai kifi ya laƙwame shi, sai ya haɗe shi ba tare da ya tauna ba, sai zauna cikin tumbin kifi ɗin. To a nan shi Yunus sai shiga sallah, har ma yana tinƙaho da wannan, yana cewa ya Rabbi, na bauta maka inda ba wanda ya je ya bauta wa Allah. Wa ya taɓa shiga tumbin kifi ya yi sallah? To Yunus zai iya tinƙaho da wannan, a ce lalle to kafi sauran mutane ta nan ɓangaren, saboda kai ne kawai ka shiga nan kai sallah. To sai Allah ta'ala ya fitar da shi, yake cewa laula annahu kana minal musabbihin lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'ath. Wannan yana ce alamomi na cewa lallai Allah yana iya dawo da abu, tunda Allah ya lalabisa fi batni ila yawmi yub'ath, to zai zauna a cikin hut ila yawmi yub'ath. Hut din ma zai zama rayayye ila yawmi yub'ath. Wanda kuma yana nuna in Allah ta'ala ya so ya raye mai rai, zai iya raye shi zamani mai tsawo. Kamar ga masu musun Isa na nan da ransa, hayyun yurzak, da kuma cewa sahib al-asr wal zaman ajalla farajahu yana nan shi ma da ransa, hayyun yurzak. Me abin mamaki, ga ku an ce ma hutu ma zai zama yana da ba don wannan tasbihin da Yunus yake ba, da yana nan a cikin ki, da yana a cikin kifi, to zai kasance a cikin kifi ala ba kifi, kaga da kifin ma yana ila yawmi ba'athun, da Yunus da kifin da suna, amma tasbihin sai sa aka fitar da shi. To nan bayan da aka fitar da shi, sai ya ta tuba bisa wannan abin, sai aka koma da shi wannan garin da ya gudu da gare su, ya sake masu wa'azi, sai suka imani.
Da suka ga azaba sai suka shigo sana, suka zo sana magiya, duk suka yi imani suka saduda, sai aka ɗauki azaba. To kuma su ne kawai a cikin mai gabata a suratu Yunus, su ne kawai a tarihin bil adama tun daga Adamu har ya zuwa yanzu waɗanda suka iya suka ga azaba suka amsa. Amma sauran wanda suka azaba su har sun halaka ne ba tare da sun yi imanin. To haka to nan ana ce mashi dauriya ake hanyar haka ka daga da kar kai gaggawa irin na Annabi Yunus. Annabi Yunus kamar yadda ce muku ba laifinsa fa ba wajen mu ba ne, laifinsa wajen Allah ne. Mu ayyuhan nasu za mu ga abin da yayi daidai ne. Yanzu idan ka ga alaman azaba na zuwa, me za ka yi? Sai ka yi zaman ka? In kai za ka zanna guje ne. To shi ya riga ya musu gargaɗi sun ƙi ce azaba fasa suka ce ta zo mana, ya ga alama za ta zo ya bar gari. To zargin da aka yi mishi cewa to me yasa baka daure ba har sai ka an ce maka to fita. To amma idan kai ne malam kana sauraron a ce maka ka fita, to me za ka yi? Dan na a guje kawai. To kai ka yi daidai, amma Yunus ba daidai ba. Kaga a nazarin Allah ke ko ba lura ba. Yau kada wani ya ɗauka Yunus ya yi laifi, ya yi laifi a wajen Allah ne ba a wajen ka ba. An ba ka ba ɗa ya yi. To laifin kuma ba laifi ne da aikata makaruhi ba, ballantana ma haram. Ba rashin da'a ya yi ba, ba ya aikata haramun ba, aikata makaruhi ba ne, ba ma ya yi tarkul aula ba ne. Abin da ya kamata ya ci gaba da daurewa tare da jama'an yana kira har an ce sai an ce mashi fita. Haka bayar da shi wannan manzon yi har sai da aka ce masa fita. To shi ne. To idza dawa wa huwa makzum, yayin da ya kira yana mai bakin ciki da ya ga kanshi a cikin kifi, sannan yana dama cewa kuma dai kuma ni na ja maka yana yanzu kuma ni maimakon in saurara in Allah ya ce in fita in fita, gashi na fito gashi kuma abin da ya same ni kenan. To shi kenan sai yana roƙon Allah, yana addu'an nan nasa, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, addu'an Annabi Yunus. Laula an tadarakahu ni'matun min rabbih lanabidha bil ara'i wa huwa mazmum. Da ba dun ainihin ni'imar ubangijinsa ta riske shi ba, da tawfiki da gama da karɓan tuba kenan. Kummi ce ni'ima ar-rahma, ni'matu rabbi rahmatu rabbi ma'ana kenan. To lana bi bil ara'i, da an wurgar da shi a gaci gaban ruwa din, wa huwa mazmum, yana abin zargi. Da ai lokacin da kifin ne ya je amayar da shi, to da zai amayar da shi a matsayin wanda ya laifi, abin zargi cewa me yasa ka gudu tun farko. To amma yanzu da ya amar da shi, ya amayar da bawan Allah ne wanda ya tuba gare shi, ba a zargin shi da me yasa yayi, saboda yana cikin kifin Allah ya ji tausayinsa, ya gamar da ya binan kiransa da karɓa roƙon shi da yayi cikin nadama, sai Allah ya ji tausayin halin da yake ciki. Ga murya ta yi rauni saboda dufai, duhu cikin duhu, duhun tumbi a cikin kifi, a bayan bawon kifin, a cikin ƙarƙashin ruwa, duhu birbishin duhu. Amma a lokacin sai yana kira cikin rauni, ga zafi, majin da zafin da zai kasance a cikin tumbi. Fashtabahu rabbuhu faj'alahu min as-salihin, sai Allah ya zaɓe shi, wato kaga ya ɗauka kamar taban shi na dama zababbe ne a matsayin manzo. To amma yanzu da aka da ya nadama, Allah ya karɓi nadamansa, sai ya zama yanzu kuma ya dawo da babban matsayi, babban matsayi. Yanzu kuma Allah ta'ala ya sa shi cikin na gargaru wanda yake bayan kasantuwan shi annabi, kuma gashi ya sami wani babban daraja, ƙarin daraja. Don annabawa haka nan suke, ainihin wasu na da waɗansu darajojin Da wasu ba su da shi. To yanzu kuma ya samu wata daraja ta musamman. Idan akwai annabawa da yawan gaske da ko labarin su ba a bayar ba, amma na Annabi Yunus ya zama labarin da ake ba da misalai da shi ta daban-daban. A wannan sigan sai ya zo da ana ma manzon nan wa'azi da cewa duk abin nan da mutanen Makka suke maka, naka isar da sako da daurewa kawai, ba wani abu. Saura nawa ne na Allah da ya turo kai, wa zai maganin wa'annan da suke ta maka jur'a ɗin nan, suna maka wa'annan izgili da cewa za su da barazana, za su kashe ka, za su yi kaza, za su yi kaza. To duk da wannan dai kuma dai ƙyale suka wa Allah zai magance wannan. Wa in yakadu alladhina kafaru la yazliqunaka ko la yuzliqunaka, yuzliqunaka duk qira'a ne dai, duk amanan su dai. La yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Waɗanda suka kafirce gab suke da su fyauce ka min zalaq fil mawli'i alladhi tazil bihi rijl. Zalaq shine wuri mai santsi. Za mu iya cewa su santsar da kai, ba fyauce ka ba. Eh to fyaucewa don a ce bi absarihim, to su fyauce ka da amma hatab ake ce ma fyaucewa. Wannan ko zalaq in an ce wurin wuri zalik ne, wato wuri mai santsi kenan wanda kafa kan gogo ce. Wal murad bihi huna an-nazar bi ghayz wal hanaq. Wa ma abin nufi a nan zalak ɗin nan, santsarwa ɗin nan, kallon mutum ne da kallon bakin ciki da kiyayya bi absarihim da gannan su, lamma sama dhikra, yayin da suka ji zance, wai quluna innahu la majnun, suna cewa shi fa wannan mutumin majnun ne. Nan Faidar Kashiya ne ya ce innakum, bayan ya ce wa ma huwa illa dhikrul lil alamin, alhali ba wani abu ba ne illa tunatarwa ne ga talikai, shi wannan Alqur'ani kenan. Innahum li shiddati adawatihim wa bi'asi bughdihim wa hasadihim inda sama'il qur'an wa du'a ila alkhairi yanzuruna ilayka shazaran bihaythu yakaduna yazilluna qadamaka fayasrunaka min qawlihim nazara ilayya nazaran yakadu yasru'uni aw amkanahu bi nazarati sar'i li fi'lihi. To wannan shi fassaran da muka samu kenan dai, wanda yake daban-daban a littattafai ba mu'tabara, cewa abin da yake nufi shine saboda ƙeyansu da gabansu da ƙin karɓansu da hasadansu da ƙetansu ga jin Alƙur'ani da kiran da ake masu ya zuwa alkhairi, to har ma suna ma annabi wani irin duba, irin duban wanda zai so ya kada mutum, ya buga shi da ƙasa. Kamar daga faɗin Laraba suka ce, Laraba kan ce nazara ilayya nazaran ya kada ya sara'uni, ya yi dube ni duban da ya kusa kada ni. Wato ka sai idan mutum ya ji haushin kai wani irin kallo, sai ga kamar zai kifar da kai, ce kai da dallara man idon nan kamar faɗi, ya kalle ni ya dallara man ido kamar faɗi. To wato kenan daga faɗin wannan ne, wato kamar saboda wato su lokacin da kake musu kiran nan, irin yadda zaka ga idanun nan yayi da wani bakin, saboda bakin cikin da ke cikin zukatansu, kamar za su kada kai da kallon su. Sannan suna ce ma majnuni, majnuni. To wannan kenan, wato kenan wani irin kallo ne, kallon maki. Amma wasu fassaran ama da yawa sai su ɗaukaki fassaran duk su koma da shi wani abu daban. Maimakon a gane adawan mutane ne da annabi, saboda haka ma suna kasa idan mutum ya wai akwai kallon da zai maka wanda zaka tunanin lalle da waya ka tsira da zai ce kulla wani abu, saboda inda ya ɓata rai ne wani abu ya maka ka zama ka to ka san da wuya in ya tashi ya zama shiru, zai kulle kulle daga yadda ka yi kalla nan ka ga ya wani kaɗa ka ya wani yi wani iri da baki wani haka nan ba, to lalle da wuyan gaskiya tashi haka.
Aka in ya koma gida akwai shirin da za a yi a ce ko a zo a biyo da daddare ne ko a yi mashi wani kulli ne. Yawa, to illa iyaka wannan shine zahirin magana ke. Amma cewa wai yana nufin wai akwai waɗansu mutane wai suna da maita, wai wani abu wai shi kallon baka, wai suka kalli mutum wai sai ya faɗi yana watsara watsara, wai sunan su mayu. To wannan a aje shi waje guda, domin inda shi wannan da wannan ne da san bai zo a cikin darasi ba. Yawa, wato suna cewa wasu mutane wai suna da wannan dama wai halitta ne. To idan halitta ne, to ai bai zama cewa za a ce masu irin wannan za su kalle ka. Wasu na cewa masu kan zai idan ba su bahaushe ke ce mishi kandun baka, yana kai shi ga baki ne maimakon ido. Kila shi bahaushe yana ganin shi a baki ne, a ce ya yi masa baki, shi ko balarabe yana ganin shi a ido ne, yana ce masa ain, wato shi yana ce mashi kallo ne. Wato akwai wanda in ya kalle ka sai ka fara zazzaɓi, wani ko in ya ce za ka gani sai ka ga mummuna, sai a ce yana da kallon baka. To inda wannan ne fa'idar zai ba mu kalilan ne. Abin da yake nufi shine zahirin yadda muka faɗa ne, bakin ciki an kira su ya zuwa ga shari'a, aka karanta masu alkur'ani, ganin cewa alkur'anin ya yanke hujja batta yanke, ba yadda za a yi mutum ya iya kawar da wannan hujja. Saboda haka yanzu in abin a saurari alkur'anin nan ne, ƙarshen ta mutane za su bi annabin nan. To su kuma makiya suna son su kawo wani abu wanda yake da shi za su hana mutane su bi alkur'ani, su ce to ai shi annabin ai yana zagin iyayenmu da kakanninmu, zage-zage yake na iyaye da kakanni. Suka kawo in sai suka to wa'annan ba ya ce to ba ku saurari abin da ke shi ba, abin da ya dame shi ba kina, abin da ke ce muku wanda bai bi shiryen nan ba fa ga sakamako, kuma ga hujjojin da ke bara ce shi annabi ne. To sai suka ka in dai ana karanta alƙur'anin nan ana wannan bayanin, ƙarshen ta mutane za su bi addinin mutumin ne, kuma lalle idan ba mun gama da shi ba ne ƙarshen ta muna ji muna gani duk al'umma za su bi shi, mu kuma matsayin mu ya tafi. Ko shakka babu manyan mutane ne masu wannan, manyan mutane, tunda su talakawa kaɗan ne, cutuwar su kalilan ne, ko mu kuma ba ma za su cutu ba, tunda suna kira za ma su amfana ne, tunda shi yana kira ga cewa al'umma duk cikansu bayi ne na Allah, ba mutane bayan wasu ne ba, duk bayan Allah ne. Saboda haka bayi da ta za su ga cewa wannan aishi ya ba su gatanci ne, an ce duk cikan ku ga ɗaya kuke a gaban Allah. To shi ko mai abin hannunsa wanda ke da mukami, ga dukiya da mukami, yana tatsan al'umma, shi yana ganin ainihin wannan da'awa in yayi ƙarfi shi zai tashi a matsayinsa. Saboda haka shi ne zai yake wannan kallon ƙiyayya da tunanin zai mummuna abu. Babu laifi a nan in na karanto mana waɗansu ruwayoyi kan abin da muka karanta in lokaci ya yarwata mana. Akwai wani dogon dogon hadisi a tafsirin Ayashi wanda aka kawo a Nuru Sakalai nan. To shi kenan ma sai sara insha Allah. Na farko dangane da sanastadrijuhum min haythu la ya'lamu, a cikin kitab Ilal Shara'i daga Abi Abdullah alaihi salam ya ce: idza arada Allahu azza wa jalla bi 'abdin khairan fa adnaba dhanban tabi'ahu bi niqmatin wa yadhkuruhu wa yudhakkiruhu al-istighfara, wa idza arada Allahu azza wa jalla bi 'abdin sharra fa adnaba dhanban tabi'ahu bi ni'matin liyansiyahu al-istighfara wa yatamada bihi, wa huwa qawlu Allah azza wa jalla: sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna Bin yani bin ni'ami inda al-ma'asi. Wato idan yana cewa wani ra'ayin Imam Ja'far Sadiq alaihi salam yana cewa idan Allah ya yi nufin alkhairi ga bawa, in yi zunubi sai ya bi zunubin da niƙima, sai Allah ya bi zunubin da niƙima, ya mai wato azaba, sai ya shiga wani hali na takura, to sai ya tunatar da shi istighfari. Idan ku Allah ya nufin mummuna ga bawa, in yi zunubi sai ya biyo mashi bi bayan zunubin sai ni'ima ta zo, sai ya manta istighfari ya zarce akan laifi. Shine faɗin Allah sanastarjuhum min haythu la ya'lam. Wato idan mutum ya yi laifi sai sakamakon da ya biyo baya ya zama wahala ne, sai ya tuna ya tuba. In kuwa sakamakon laifin da ya sai ya zama ni'ima ne, sai ya zarce a kai. To sanastarjuhum min haythu la ya'lamuna ya ce bin ni'ami inda ma'asi. A cikin Majma'ul Bayan shi ma an rawaito daga Abi Abdullah alaihi salam ya ce idza ahdatha abdu dhanban jaddada lahu ni'matu fa yadfa'u al-istighfara fa huwa al-istidraj. Idan ya kama da wancan, wato idan bawa ya haddasa zunubi to sai Allah ya jaddada mishi ni'ima, to sai ya tunkuda istighfari, wannan shine istidraji. Kaga ba idan mutum yayi zunubi sai ni'ima ta zo, mai zai ku ga min sai ya sake zunubi, sai zunubi ya sake, sai ta shi sai ya ɗauka kamar ba komi ne. Amma idan ya yi laifi ni'ima ta azaba ya zo mishi, ya takura ya shiga wahala, sai ya tuna ya yi laifi ne ya roki Allah gafara. To kuma inda ce fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibul huti idh nada, ya ce shi kuma wannan a Usulul Kafi shahrul duk daga Abi Abdullah alaihi salam yake cewa wani mutum kai zai ce wannan ce ana ce mashi Umar bin Yazid sunan wannan mutum, ya ce qultu li Abi Abdullah alaihi salam, in ji Umar bin Yazid ya ce inni sa'altu Allah tabaraka wa ta'ala an yarzuqani malan farazaqani, wa inni sa'altu Allah an yarzuqani waladan farazaqani, wa sa'altu an yarzuqani daran farazaqani, wa qad khiftu an yakuna dhalika istidrajan. Yace ni fa na roki Allah ya azurta ni da dukiya kuma ya azurta ni da dukiya, na roƙe shi kuma ya azurta ni da ɗa ya bani ɗa, na roƙe shi ya azurta ni da gida ya bani gida. Sai ce ni fa ina jin tsoron karfa ya zama wannan istidraji Allah ke min. Sai Abi Abdullahi alaihi salam ce ya ce amma ma alhamdi fala, amma ka go in tare da godiya babu. Wato duk lokacin da Allah ya maka ni'ima in ka gode to bai zai zama istidraji. Duk masu kakun wanda istidraji ba sa godewa kenan. Na kwa kama in suka yi sai su ce dama gadon gidanmu tun fil azal. Nan ku babansa ya kora jaki, amma yanzu yana ganin yana da kuɗi ya fara cewa dama can tun fil azal dama gadon gidansu. A binciko tarihi a gani ne. Yawa. To haka nan haka ɗan adam tun ƙaho ya riƙa in ya ga yana da dukiya sai ya ce shi dama tun fil azal haka suke. To amma in ya ga wanda ya ce da can ni ba ni da shi, Allah ya bani. Dubi da ainihin kora jaki nake, amma yanzu motoci nake sai alhamdulillah alhamdulillah. To ba istidraji ba yawa ko alwara ba, amma ma alhamdi fala. Kaga godiya ta abin nan ni'ima da in godiya ta biyo baya ba ni'ima ba istidraji ba. Domin kaga al'adan wanda ake musu istidraji ba sa godewa Allah. Kamar yadda wannan sifan inna balawna kama balawna ashabal jannati, ai ba godiya suka yi ba sai ya zama irin hakan. To su kuma mutanen Makka ai ba sun gode ma ni'iman da Allah ya musu ne, sai suka yi butulci, sai Allah yana ƙara musu dukiya da tsawon rai da lafiyar ciki, suka yi ta tai har aka yi musu kamun ƙarshe an gama kamar ba a yi su ba. To abin da nake ce muku na tafsir a yashi yana da tsawo hadisin. Shi kuma dangane da Annabi Yunus ne. Ban san ko a gurguje zan iya bi ba, Don yi wannan shi Amirul Mu'minin ruwaya ne daga Amirul Mu'minin alaihi salam, ya ce ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mini labarin cewa ya labarin Yunus bin Mata, Allah ya aike shi zuwa mutanensa yana ɗan shekara 30. Kuma ya ce shi mutum ne wanda kamar yadda ya ce tarihin hidda, ma'anansa yusibuhu al-ba'th wal ghadab, wato yana da yakan saurin takura, ya ji abu ko abu ya fusata shi, ya nuna damuwa kan abu da sauri, wato bisa ɗabi'a kowa da irin halinsa, dama mutum yakan kontrolin halinsa ne. To shi kenan sai ya gaza kan abin da aka ɗora mashi na nauyin aikin wannan aiki na annabci. Ya zauna yana ta kiran mutanen nan da ya zo a imani da gaskata Allah da bin Allah shekara 33. Kun ga yanzu ya zama ɗan shekara 63 kenan, tun da sai ɗan shekara 33 aka aiko shi. Ya ce ba wanda ya bi shi daga cikin mutanensa sai mutane biyu rak, ɗayansa sunansa Raubil, su ɗaya kuma sunansa Tanuha. To kuma shi Raubil yana daga cikin ahalin gidan ilmi da annabci da hikima, kuma shi ya daɗe yana tare da Yunus bin Mata alaihi salam tun ma kafin da aiko shi da annabci. Shi ko Tanuha rarraunan mutum ne, talaka ne, mai yawan ibada, mai zuhudu. Wato shi ba malami ba ne, wato ɗaya malam, ɗaya alimi, ɗaya abidi, yau su kaɗai suka bi shi. Shi Tanuha bai da ilimi kamar irin na Robil. Shi kuma Robil yana kiwon awaki ne, da shuki kiwo ya sami abinci. Shi kuma Tanuha yana tara yana yin itacen girki ne ya sayar. To Robil yana da matsayi sosai a wajen Yunus fiye da matsayin Tanuha, saboda shi Robil yana da ilimi da hikima. To yayin da ga mutanensa ba wanda ya imani da shi, sai ya ga cewa to wannan yanzu haka za mu zo shekara 30 mutum biyu rak suka imani. To sai ya kai kuka wajen ubangijinsa, ya ce ya rabbi, ka aike ne zuwa mutane shekara 30, ai ina ɗan shekara 30, kai ka aike ne ya zuwa mutane ina ɗan shekara 30, na kira su har shekara 33, yanzu ga shi har girma ya ci mini wani kai ɗan shekara 63, amma ba wanda ya imani da shi da ni sai mutum biyu, kuma gashi sun mani barazana za su kashe ni. Ya rabbi, saukar musu da azaba domin su ɗan mutane ba su imani. Sai Allah ya masa wahayi, ya ce ya Yunus, a cikinsu akwai wanda ke cikin uwa tayi, akwai jariri, akwai tsoho, akwai mace rarrauna, akwai raunanan mutane, kuma ni hakamul adal ne, sabaqal rahmati ghadabi, rahmata ni mai hukunci ne mai adalci, kuma rahmata ta riga ta rinjaye fushina. Ba ni ba zan azabta ƙananan yara da zunubin manya daga cikin mutanenka, domin su ya Yunus bayina ne kuma halitta ne, kuma su ne ainihin mazauna ƙasata kuma iyalina.
Kana son yanzu in musau yanzu ba labari mai tsawo, kila da yana da zai yana da tsawo. Unfortunately shi tafsirin Ayashi ya ɓace, wannan an ɗau an nakalto ne daga Nuru Sakalai. Zan tsallake muku labarin don akwai abin da nake so in faɗa a ƙarshen tafsiri. Wannan labarin, abin da ya bani sha'awa da shi, shi hadisi ne kai tsaye daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wa, kuma akwai fawaid da yawa. In lokaci ya biyo da mu wani lokaci muna maganan Yunus a wani gu ma kawo shi insha Allah. Amma yanzu saboda abin da ke gaban mu zan dakatar, saboda mukan mun tashi karatun magarba ta nuna sosai sosai. Alhali a yau akwai mu da abubuwa biyu da nake son magana kai, ɗaya wanda ya faru jiya, ɗaya kuma na gobe. Na jiya 23 ga wata, yau 24 ga watan Zulqa'ada. To ran 23 ga watan Zulqa'ada rannan ne ya zama daidai da shahadan Imam Rida. Kuma ranar 25 ga wata shine ya zama daidai da yawmud dahwal ard. Yawmud dahwal ard gobe kenan. Kun ga muna tsakanin ranakun, wannan ya wuce, wannan kuma yana tafe. Shahadan Imam Rida ya kasance ran 23 ne. Za mu so ko da ɗan kaɗan mai magana dangane da shahadan Imam Rida ne. Kuma yawmud dahwal ard shi kuma gobe ne. To rana ce muhimmiya, tana daga cikin ranaku huɗu da aka keɓance yin azumi a shekara a cikinsu. Wato azumi a wannan ranaku muhimmi ne. An ce azumi a wannan rana yana daidai da ladansa yana daidai azumin shekara 70, kuma yana kankare zunubin shekara 70. Wato da mutum kenan zai shekara 70 yana zunubi, in Allah ta'ala ya karɓi azuminsa na rana wata gobe, to insha Allahul azim zai zama wato kenan an yafe masa zunubansa kenan. Ana ce mashi yawmud dahwal ard don daga nan ne aka fara shimfiɗa ƙasa daga Kaaba. Shi yasa ake yana da rana ce muhimmiya, ran da aka fara shimfiɗa ƙasa a kan ruwa, don Allah ta'ala ya fara ruwa sannan ya ɗora ƙasa. To shahadan Imam Rida, kamar yadda to ranar shi dan fa kawo muku kaɗan, shi Imam Rida Ma'mun ya ta ƙoƙarin ya dan kwafar da shi. Aksarin ya kira shi ne ya dawo da shi Madina da irin nasa ƙulli ɗin kai da ya yi. Shi Imam Rida yana tashi a Madina, mutanen Madina ba sauraron kowa sai Imam Rida. Kuma ko da gwamna aka kai ta ɓangaren Abbasawa, su gwamna ba wani yana da wani matsayi ba ne a wurinsu, Imam Rida ne shugabansu, shi suke sauraro. To kuma tashin Imam yana ta ɗaukaka, saboda haka sai Ma'mun bayan da ya kashe ɗan uwansa Amin, yayansa, sarauta ta koma hannunsa, ya fuskanci matsaloli daban-daban. Na farko daga su mutanen gidansu da suka dare biyu, akwai magoya bayan Amin yayansa, akwai magoya bayan su shi Ma'mun. Na biyu, wannan ma har ya shigo da batun Larabawa da Farisawa, don shi suna ganin Muhammadu Amin Balarabe ne a Baghdad, shi kuma Ma'mun uwarsa ba Farisiya ce, kuma yana zaune a ƙasan Farisa a wani gari da ake ce Mamaru a wancan lokacin, wanda yanzu ya zama kila wata unguwa a cikin birnin Mashhad na yanzu. To sannan kuma akwai batun su magoya bayan Ahlul Baiti, wanda su kuma suna ta tashi a wannan lokacin. To shi Ma'mun kamar dabara yayi na cewa to ba in ya jawo Imam Rida zai ya kawo shi kusa, zai ba shi dama biyu. Na farko ya riƙa muraqaban Imam Rida, ba zai ƙarfi a waje ba, zai ƙarfi in ma dai a gabansa ne. Sannan na biyu kuma in ya ja shi a jika ya nuna suna tare, to zai kashe yiwuwan ɗaguwan magoya bayan Ahlul Baiti a kansa. Sannan kuma zai ta nan zai iya magance rabuwan daular biyu tsakanin gabas da yamma.
Ko Laraba da ba Laraba, ko magoya bayan Amin da magoya bayansa. To sai ya sa aka kawo Imam Rida, har ma wace wai zai sallama mashi khilafa, zai masa mubaya shi ya zama shine khalifa. Amma kai da muƙaddara da Imam Rida ya ce shi ya zama halifa, Mamun ya bashi halifci. To amma wanda ya baka sarauta ai kaga ya fi ka iko kenan ko? Kuma akwai faɗin Laraba, faqidu shay'i la yu'ti, marashin abu baya ba da shi. Idan har ya iya ba da mulki ga Imam Rida, yana nufin shi ke da mulki kenan ba Imam Alhali Imam Rida mansubi daga wajen Allah, shi ko wannan gasibi azalimi, dan azalimi, jikan azalimi, gasibai bayan gasibai. Saboda haka ta ina ne zai iya miƙa mashi abin da shi bai da shi? Saboda Imam Rida bai karɓa ba. To sai ya kuma nemi ya ce mashi to dole karɓi wilayatul ahad. Ya kuma shi barazana a ɓoye tsakanin shi da shi cewa in bai karɓa ba zai gunduwa gunduwa da shi. To Imam Rida a zahiri ya karɓa a gaban jama'a cewa shi ne magaji. To amma kuma wannan abin da ya yi, shi yana ganin kamar ya mai da Imam Rida ƙarƙashin, sai Imam Rida ya sami ɗaukaka da wuri. Kun san mutane su kuma su sarauta shi ne komi. Su a wurin su ba sa gane mukami, ta ce kai ne mai kana da ce mai matsayin sa ce shi ai kaza ne, ce a ashe babban mutum ne. To sai yana da mukami sun fi gane ce wannan gwamna ne ko shugaban ƙasa ne ko mataimakin shugaban ƙasa, suka a kawai babban mutum ne ashe. To amma za a ce ai malami ne mai tsoron Allah, za su ga cewa wannan ai bai da wani matsayi, bai da mukamin komi. Su mutane ba su san wannan ba, su abin da suka sani kawai mukami ne. To sai Imam Rida sai ya zama ya tashi, sai yana tashi kuma ana cewa Imam Rida, mutane kuma sai Ma'mun kuma ya fara jin haushi, sai yana tunanin to bari ya dan ƙofar da abin ya huta da shi Imam Rida. Ya cikin abubuwan da yi da yake lokaci na hararan mu, ya yi abubuwa da dama. Ciki akwai sa yar kura tsakanin shi da malaman Yahuda da Nasara da masu sauran malaman addinai daban-daban, don su kure shi sai a ga baya da ilimi, shikenan sai su kuɗi a idon mutane, sai a daina ɗauke shi ba bakin komai. Da suka yi yar kure din sai ya kure malaman nasu, suka yi itirafi da cewa ya fi su sanin Attaura da Linjila. Sai martaban Imam Rida ya kawo, sai Mamun ya ji haushi, sai ya ce to bari yanzu ya tambayi masu wanda suka san yanayin sararin sama da taurari, suka ce, ya ce yaushe za a yi ruwa, ana fama da fari. Suka ce ai ruwa ba zai yi ruwa ba yanzu. Ya ce bayan za a yi, suka ce ai yanzu ko za a yi ruwa a ƙasar nan da garin nan sai dai bayan wata 3. Ya ce kun tabbata? Suka ce in gwaje-gwajen mu na ilimi abin da ya nuna sai bayan wata 3 za a yi ruwan sama. Sai ce ya yi daidai. A ga a ba da sanarwa Imam Rida zai yi sallan roƙon ruwa, kasantuwansa ɗan manzan Allah, waliyin Allah, kaza za a yi ruwa lallai. Yana son shi a wurin shi zai muzanta shi ne, a dawo a ce gashi ai ba a yi ruwan ba, ce a to ba ko ka ce wali ba ne ga irin abin. To shi kenan sai aka je roƙon ruwa, duk gari ya fita. Imam Rida bayan sallah ya miƙe yana roƙon ruwa, kafin a haka sai suka ga hadari rigi-rigi, kafin aka ruwa aka tsuga ruwa mamako. Shi wa Ma'mun da yake fatan yanzu mutane su dawo suna kaji an ce wali yayi kaza, sai gashi sun yana so su zamo ha'ibi na, sai shi ne zama ha'ib. To sai fa duk ba wannan ma a taƙaice zan ba ku yayo daban-daban daban-daban yayi wannan sosai kawai sai ta kawai a kashe Imam Rida kawai. To sai ta barbarin kashe Imam Rida, ya bi ta wannan, ya bi ta wannan, in ya cire wannan sai ya zama Imam Rida ya tsallake, in ya cire wancan sai Imam Rida ya tsallake, in ya cire sai kowanne dai duk tarkon kashe shi dai sai Imam Rida ya tsallake, duk bai yiwu ba. To shine abin ya fada shi. Aka ce cikin abubuwan da ya an ce wani dare ya taɓa kiran amintattunsa, yaransa guda 30. Cikin kun san bai bar wancan lokacin dare tsit zaka ji cikin duhu baka jin kowa, sai gashi kira su suka ce mai da yake so an ce mishi amiru mu ya amiru mu wani mai cikin dare suka gan shi a gaban sa ya sa ta kubba guda 30 a cikin guba, su 30 ne kuma. Ya ce suka ce amiru menene ka kira mu cikin wannan dare? Ya ce wani abu ne muhimmi da nake so ku aikata.
Ainihin amma sai kun rantse mini cewa wannan abin asiri ne tsakaninmu da ku, ba wanda zai ci ko duk suka rantse masa. Sannan sai ya ce to wayannan takubban ku ɗauka a wuce gidan Abul Hasan, ana samun shahadin duk da yake ciki ku sassare shi da wayannan takubban, ku tattara takuban ku zuba a wani shimfiɗa ku dawo, ku naɗe a wani kaman kyalle ku dawo. Ya ce in kuka yi wannan to yanzu kowannen ku yana da wakil ce ban ce mishi buhu, wanda abu ne buhu na dirhami guda uku, manya-manyan buhuna ba irin ɗan jakunkunan nan. Sannan kuma ce za ku zama makunsata na matuƙar ina mulki ina da rai. To suka fita cikin wannan hali. A cikin su akwai wani mutum ana ce mashi Harasama. Shi Harasama yana cikin yaran Ma'amun amintattunsu. To amma kuma a lokaci guda shi mabiyin Imam Rida ko kuma yana ikhlasin biyayya ga Imam Rida, amma shi ma ya ɗauki takobin da suka je, ya ce muna shiga ga Imam sai muka samu Imam Rida kamar ma ya san muna nan zuwa, bai nuna wani damuwa ba, kuma jikinsa ba ko alaman ƙarfe da zai kare shi daga wuka, wato kamar sulke. Sannan kuma sai muka ji shi yana wa'ansu kalmomi ba musamman yake cewa, yace nan da nan sahabbai na suka zaro takubbansu suka shiga sassara masa. Ni yace ni ko sai na mai da tawa kobe. Da muka su aka gama muka aje takubban kamar yadda aka ce muka dawo. Mamun ya ce me kuka yi? Muka ce abin da ka umarci mu. Ya ce yayi daidai. Gari ya waye, Mamun ya fito fada ba takalmi, kafa ba takalmi, kai ba kula, ya sa kayan jaje. Dan aminsa wayansu mutane ba su ba san ko su ba sun je da daddare sun kashe shi. Ya fito ya zo yana ya zo gun, aka ce ya amiral mu'minin menene? Ya ce barka waɗansu mutane da ba san ko su waye ba sun je sun kashe ɗan Amina Abul Hasan, ku zo mu je gidan. Suka kama hanya suna biye da shi. To ko da suka je ƙofa za su shiga sai suka ji hamhama kamar muryan Imam Rida yana karatu ko yana addu'a. Sai ya ce masu me nake ji ne? Kun ji wani abu? Suka ce abin da ka ji mu shi ma muka ji. Ya ce kun ha'ince ni. Ya ce suka ce ba zai ba mu ha'ince ka ba. Sai ya ce ma har sama kai ka san shi sare, shiga ka gani wane ne wannan. To sai Mamun ya dawo ya zauna su kuma yana ta me ya faru ne. Har sama da ya shiga wajen Imam Rida ya ce assalamu alaika ya sai da ya maula, don shi mabiyinsa ne. Sai ya ce wa alaika salam ya har sama, yuriduna li yutfu nurallahi wallahu mutimmu nurahu walau. Ya ga ba wani alaman sara tare da Imam Rida. Ya da wajen Mamun ya ce har sama mai ka gani? Ya ce ya na ga mashi abinda na gani da abinda na ji. Ya ce to kila ya su mana ya farfado. To amma su fi'ilan su lalle jina-jina suka ga su sun bar wanda suka sassara. To aka ce shi har ma ya dama yau wannan asiri da yake kada kowa ya ji. To amma a cikin almajiran Imam Rida akwai wanda shi har sama ya ganshe ce ka san Mamun ya amince min ko to barin ga maka kaji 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 kaji. Sai shi ce sai na dawo na samu Imam Rida na ce kaga abinda har sama ya gaya ma. Ya sai Imam Rida a cikin maganarsa yake cewa suna son su gaggauta wannan al'amari ne amma ba zai yi ba hatta ya burgal kitabu ajal. To sai sannan sai ce mashi ka iyaka kar ka faɗi wannan hadisi na har sama wanda ka ji sai ga amintattun mabiyanmu, amintaccen mabiyanmu shi zaka ga. To da yake dai shi Ma'mun shine aka rubuta mashakawa da kashe Imam Rida, shine ya sami wannan mummunan matsayi na makashin Imam. Ƙarshe dai ya kashe Imam Rida din yayin da wa'adi ya zo. Bayan duk muhawaran da ya sai da wa'adi ya zo, to shikenan sai ya bashi guba abin nan ya sha, ya bashi a cikin roman, ruwan roman ya matse ya zuba guba ya bashi ya sha. To sai ya zama shine kuma magaman ajalinsa.
Wanda ainihin shahadansa ta daidai da 23 ga Zulhijja, hijira 203. To wannan na kawo wannan ne domin kun san yanzu su waɗansu mutane suna ta hankoro, sun zaƙo, sun zaƙo, sun zaƙo, sai sun yi kisan kai. To sai mu ce maku, ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillahi kitaban mu'ajjala. Sun zaƙo, sun zaƙo. Akwai ko da lokacin suka yi shiri sai su ji mun faɗi gashir. To wannan karin da yake aiki ne kai tsaye na Amerika ne, sai dai karnukanta na nan ƙasa. Suka ce duk lokacin da suka yi shiri sai a sami leakage. Yanzu suna da amintattu ɗinsu wanda baya da za a sami leakage. Saboda haka za su shigo da su garin nan, amma suna son su samar da wani yanayi da zai nuna ba tsaro a garin, sai su shigo da su. Daga nan sai su yi operation ɗinsu. Su amintattunsu ne, ba yadda za a ji cikinsu. To ina jin in na gaya muku ko ɗan kaɗan za ku san na san sauran. Sauran da ban faɗan ba na sani. Adadin amintattun naku na sani. Amintattun wanda kuka yi ma training a daji da nufin za su yi aikin kwambar su ma na sani. Tunaninku da cewa za ku zo ku yi amfani da silent gun, har wai duk za su fara da unguwa daban-daban, amma ba su je target ɗin unguwa ba, kar a ce nan ne. Yanzu kowace unguwa, unguwa, unguwa a garin nan, to can kuma sai su je inda suke nufin zuwa. Sun san inda ake aje harisawa, duk za su harbe su da silent gun. To Haris in ka gan shi yana tsaye ba shine Haris ba. Akwai Haris ɗin da baka gani. Akwai Harisawan da ba a gani. To sai mu ce ku ba da ƙoƙari. Lallai ranar daren Litini wancan da Talata ɗin nan da suka yi ɗan abubuwan su sun zo sun bi ta gidan da muke kwana da jirgin sama na yaƙi wanda yake ci gaban technology ɗin America. Shi jirgi an saba yana gudu, amma shi wannan lalle na iya zuwa ƙasa ƙasa kuma ya tafi a hankali. Kuma ya zo lalle ya bi, kuma kafin ya zo lalle ya kashe wuta, kuma lalle ya nufin zai wurga bam. Amma ya wuce daren Talata bai yi ba, huɗu kamar saura kwata ya sake dawowa daren Laraba, kuma dai shi kuma bai yi ba. Don sun hada suna da wani code cewa in sun ce za su yi abu gobe to yau ne, kuma za su zo ne 2:30 na dare. Sai ce ku duk abin da za ku yi, ku yi ta ta yi hatta ya bulugal kitabu ajala. Na Imam Rida. Kar ba za mu, wannan ba za mu ce kar ku yi ba, saboda ba ku da wani tunani illa wannan. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa numli lahum inna kaydi matin. Ku yi ta ba da ƙoƙari, ku yi ta ba da ƙoƙari, ku yi ta ba da ƙoƙari. Kowa yana aiki ne kan abin da zai cimma gobe kiyama insha Allah. Wa saya'lamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Wannan tafsiri ne. Kar a manta da azumin gobe. Dama ranar Alhamis ne mukan yi azumi, amma mutum ya yi shi da niyyan yawmu dahawul ard. A ruwaya ne yana kankare zunubin shekara 70. Yawa, kuma dai azumin yana daidai da ka shekara 70 ne kana azumi. Kuma akwai wasu ayyuka, mutum ya duba Mafatihu zai ga akwai ayyuka, akwai wanka, akwai addu'a, akwai wata sallah da ake yawan dawowar ard, akwai addu'a mai tsawo a cikin Mafatihu akwai. Mutum ya kiyaye da wayannan insha Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.